Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. A falon ɗakinsa ta same shi yana kore giyarsa don yanzu baya kunyar uban kowa. Tsayuwa ta a gabansa ta soma faɗa akan wannan shigar sauran da yake shirin yi mata. Tana masifa yana limshe idanu saboda daɗin da yake ji na abin shansa. Tana masa ta yi da haƙurin da ta yi lokacin da ya ci zarafinta ya ƙwace plazar ta Lagos. Ƙarshe zancen ta yi da cewa, ka sawwaƙe min na kama gabana. Gama sauraron ta yi sannan ya tashi ya tsaya a gabanta ya tura ta ta zauna da bas a kujerar bayanta. Yanayinsa abin tsoro don bata taɓa ganinsa a haka ba. Nuna ta yi da yatsa yana kakkanta idanu. Manga, a tafin hannuna fa kike. Na daɗe da sanin zaman me kike yi a gidana, sai dai ina son sanar da ke cewar shigowa ce ganin damanki, amma fita sai na so. Tashi ta yi da ƙarfinta ta tunkuɗe shi baya yi taga-taga kamar zai faɗi. Ita ma nuna shi ta yi da yatsa. Bayan ya dafa wata kujera ya tsaya. Baka isa ba, tunda zaman aure babu dole a cikinsa. Ran Alhaji Audi ya sake ɓaci, dama yana jin haushin kawo tauhidar da ta yi gidan. Finciko ta yi ɗan kwalinta ya faɗi ƙasa, jelar siraran kitson kanta ya damƙo tsakiyar da ƙarfinsa yana ja. Saboda azaba ta kusa sakin fitsari, amma ta ƙi roƙonsa da ya sakar mata kai. Dokar da kansa ya daidai kunnenta, tana jin numfashinsa mai haɗe da warin giya ya ce, namu auren zamansa wajibi ne a gare ki in dai da gaske kina son wannan shegen yaron naki Arkam. Da sauri ta ɗago kai yayi murmushi ya ci gaba da magana. Kwarai kuwa Hafsatu, ni kaɗai na san inda Arkam yake, ina so ki zubar da makaman yaƙin ki ki bi ni a sannu domin na haɗa ki da shi. Sakar mata kai yayi da yake mata azababban zugi. Ya ƙara da cewa kada ki yi tunanin haɗa ni da hukuma domin bana jin akwai ɗan sandan da idon sa yi tsararan da zai ɗaura min ankwa a hannu. Ni ne Alhaji Audi Ira Karam. Shahid zai tafi karatu kamar yadda na tsara, sannan ubansa da kanwarsa su ci gaba da zama da mu. Hajiya Manga ji ta yi kanta ya kulle, ta kasa dogon nazari. Da gar ta iya cewa mecece manufarka a kaina da su. Dariyar mugunta ya yi mata kafin ya riƙe haɓarta a tsakiyar hannunsa. Da sannu idanuwanki za su gane miki. Ke dai ki zame min mace ta gara a idon duniya, ni kuma zan kawo miki Ibna Ibrahim Alƙaramawi. Ha ha, yake ce da mahaukaciyar dariyar da bata san ya iya ta ba. Jiki a sanye ta fice zuwa ɗakinta ta faɗa gado tana wani irin kuka mai ban tausayi. Duk wani makaminta a lokacin ta ijiye shi saboda bata hango komai sai duhu a gabanta da bayanta. Washe gari ko ruwa ta kasa kurɓa saboda tashin hankali. Ya tura Fanna ta kira masa ita saboda ta kashe wayoyinta. Shiryawa ya ce ta yi kafin 12 rana sun sauka a Kano gidan Dada. Kwantar da kai yayi a gaban dattijiyar nan ya faɗa mata karya da gaskiya akan dalilin sanakin barin Arkam ya zo hutu. Ba tun yau take jin tsoron sa ba, shi yasa bata ja zancen ba. Har yayi ya gama. Bayan sun fita idanuwan tana zubar da hawaye ta ce, Allah ya ji kanka Arkam. Ta riga ta yardar ma zuciyarta cewar lalle asiri Alhaji Audi yayi da shi saboda yadda dukiyarsa ta ƙara haɓaka. Tausayin surukarta ne ya darar mata, tana ganin ƙila ita ɗin ma bisa tursasawa suke zaman auren. Da wannan tunanin ta tara sauran 'ya'yanta na wurin mijinta na biyu. Su biyar ta ja musu kunne da babbar murya cewa kada wanda ya sake tayar da zancen Arkam. Rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta mai kaya. Idan dubin duk mai hannu akan salwantar jika na ta cika, ina mai tabbatar muku da cewa duniya za ta yi atishawar 'yan tsaki. Za a yi walƙiya mu gansu, ban lamunce ku yanke zumunci da Jamalu ba. Ko bayan raina, wannan yaron baban su Jamal yayanku ne kuma dukkaninku daga arzikinsa kuke ci. Saboda haka zara hannu daga kan abin da ya yi saura daga zuri'arsa ba naku ba ne. Allah yi muku albarka. Wannan su ne kalaman Dada na ƙarshe ga Nana Safiya na Garba Rabi'a da Usman akan lamarin Arkam. Tun daga waje ake jiyo hayaniyar matasa tana tasowa daga wani wuri da aka rubuta cafeteria da manyan haruffa. Wannan wurin cin abincin da yake cikin Medical College Reshen Johns Hopkins University matattarar malamai ce da ɗaliban makaranta. Tana cikin manya-manyan makarantun karatun aikin kiwon lafiya mafiya girman daraja a duniya, ba ma ƙasar Amurka kaɗai ba. Yankin Baltimore na garin Maryland suna ji da wannan makaranta, shi yasa ake ganin girman ɗalibanta. Yau ta kama Valentine's Day, saboda haka cafeteria ɗin ta sha ado da jajayen fitilu, balan-balan da bana waɗanda aka yi rubutun kalaman soyayya. Samari da 'yan matansu ne suke ta kai kawo.
Wasu na raye-raye, wasu kuma suna cin abinci ko shaye-shayensu ana raha. Cikin wannan hayaniyar wani matashi ne zaune akan kujera mai tsayi da ta daidaita ƙirjinsa da dogon teburin gabansa. Hannuwansa ya saka ya dafa kunnuwansa sakamakon ihun kiran sunansa da wasu gungun ɗalibai suke yi suna bubbuga tebura da kofuna. "Alƙal, alƙal," suke ta maimaitawa ana ingiza shi da ya tashi ya hau stage inda aka tanada musamman domin sa a wannan rana. "Mura nake yi," ya faɗa cikin wata siririyar murya mai nuni da an kusa galaba a kansa. "No," ita ce kalamar da suka haɗa baki wajen furtawa da ƙarfi. Aman muryoyinsu ya sake karaɗa wurin. Yi ɗan murmushi, "Ba ni da ra'ayi a yau." Taimakon su rabu da shi sai suka ƙara ƙarfin bugun teburan da kiran sunansa. Wani babban mutum ne ya taso ya zo gabansa ya ja hannunsa. Sai da ya tayar da shi tsaye ya yi masa magana da Turanci. "Kai na minti 10 kacal, ranar ba za ta cika ba idan ba ka ƙawata mana ita ba." Matashin turo baki ya yi sannan ya miƙe tsayinsa sosai. Dogo ne sosai mara ƙiba, sai dai alamu sun nuna yana motsa jiki. Fatarsa baka ce irin ta mutanen da duniya ta yi musu daɗi. Ta murje ta yi kyau, kyakkyawar fuskarsa tana ɗauke da madaidaitan idanu. Hanci mai ɗan faɗi da tsini ta gaba, sai bakinsa da siririn gashin baki ya ƙawata. Arkam Ibrahim Karam kyakkyawan saurayi ne ta kowace siga. Kallo ɗaya za ka yi masa in dai ka san Hajiya Manga ka gane cewa tsatsanta ne. Yadda ya ɗebo mahaifiyarsa a komai, haka ƙaninsa Jamal ya ɗebo mahaifinsu. Wannan dalilin yasa a lokacin kuruciyarsa akan tsokane su da telu fari da telu baƙi. Sanye yake da dogon wando ruwan ƙasa mai duhu, ya yi zanzaro da farar vest ɗinsa. A sama kuwa t-shirt ce baka wadda ya buɗe maɓallanta daga sama har ƙasa. Kansa ya sha rangaɗe ɗin kitso guda takwas wanda tsagar ta fito raɗau. Ga jelinan sun ɗan zarta kafaɗinsa. Yana tafiya kan stage ɗin ana ihu ya ƙarasa ya tsaya a gaban loudspeaker da take kafa a wurin. A gefen hagunsa wani bature ne mai suna Josh zaune a gaban piano. Daga ɓangaren dama kuma mutumin ƙasar Philippines ne Thomas zaune da gaita a hannunsa. Speaker ya zarar daga marikinta ya soma rera waƙar soyayya cikin harshen Turanci cikin wata daddaɗar murya mai ratsa zukatan masu sauraro. Irin ihun da aka saka a wurin sai ka rantse rabon arziki ake yi. Masoya suka shiga filin rawa, wasu har da hawaye saboda irin kalaman da yake amfani da su masu tsuma zukata. A can ƙarshen wurin mutumin nan ne da ya tayar da shi zaune da wasu mutane su biyu suna magana. Arkam da abokansa ya nuno musu ya ce, "Me kuke tunani a kansu?" Ɗaya daga cikin mutanen ya kaɗa kai. "Ka ce medical students ne, ta yaya kake ganin za mu yi signing ɗinsu a agency ɗinmu? Yaran nan da kuke gani suna da basira sosai, shekarar su 2 da fara waƙa a nan, kuma ban taɓa jin Karam ya yi waƙar wani ba. Shi ne shugabansu kuma shi yake rubuta waƙoƙinsa. Ya gyara zama sosai, dan baiwa ne, dan yanzu nan sai ya haɗa waƙa ka ji wurin nan ya ruɗe da ihu saboda daɗinta. Idan duka ku biyun babu mai son ɗaukar su, zan nemi wasu." Musamman da ya ƙi magana tun zaman su ne ya ɗauke ido daga ɓangaren da ake waƙar. Ya dubi shugaban cafeteria ɗin ya kira su. "Sun san kana nema musu agency?" "Ko ɗaya, ina dai son taimaka musu ne saboda na san waƙa tana kawo arziki fiye da tunani. Ka duba da kyau, mutumin Afirka ne, ɗan Najeriya kuma musulmi da wannan basirar." Duka mutane biyun kowannensu kalmar musulunci sai ta zaburar da zukatansu. Na farkon da ya fara nuna rashin ra'ayi bai yi wata wata ba ya yanko wasu maƙudan kuɗi a matsayin abin da kamfaninsa za su biya mawaƙan a shekara. Manufarsa a zuci bata wuce ra'ayinsu na ɗauke hankulan musulunci daga addini ba. A ganinsa addinin musulunci na kasu ne ga rayuwar mabiyansa, musamman matasa maza da mata. Da irin haka suke yi wa mutane shigo-shigo ba zurfi, son kuɗi da burin yin suna a duniya yana taka rawa sosai wurin lalata tarbiyyar mutane, musamman musulmai. Kankace meye wannan zuciya ta karkata sai haram ta koma halal, kuɗin kawai ake hange banda lahirar. Bayan ya faɗi kuɗin, Raymond mai kula da cafeteria ya yi murmushi da zummar amincewa. Sai ɗayan ya ruɓanya kuɗin da wancan ya faɗa sau biyu. Jan haka shi kuma ya mayar sau uku, wancan ya mayar sau huɗu. A haka sai da suka yi ta jayayya inda kuɗin ya koma daidai da ruɓi 8, kuma na farko ne ya yi nasara. Bayan sun gama waƙar, Raymond ya kira su teburin da suke zaune, ɗayan mutumin ya tashi cikin ɓacin rai ya tafi. Zama suka yi a gajiye ya gabatar musu da shi. "Ga Mr. Darcy, shugaban S Entertainment, yana son ɗaukar ku contract ɗin waƙa a ƙarƙashin kamfaninsa." Arkam ne ya fara tashi fuska a tsoke. "Raymond, tun yaushe na faɗa maka cewa waƙar da nake yi ba sana'a nake son mayar da ita ba?" Lallashin sa Raymond ya so mai, "Ka zauna ka ji nawa zai baku a shekara."
Ba na so kuma kada ka sake yi min irin haka. A fasace ya tashi ya bar wurin, waje ya fita yana shakar iskar wurin hannuwansa a aljihu. Bai daɗe da tsayuwa ba Raymond ya fito cikin laluma ya dinga nuna masa irin alkhairin da zai samu a dalilin waƙa. Misali ya bashi da Westlife da Backstreet Boys saboda yanayin waƙar su ta pop music ɗaya ne. Sun yi kuɗi, sunansu ya zaga duniya, sannan ga Thomas aiki wurin kala huɗu yake yi saboda kuɗin kufin makaranta. Josh kuma daga gidan marayu wasu suka yi adopting ɗinsa. Yanzu sun mutu ba su bar masa komai ba sai tulin bashi. Kai mai kuɗi ne, amma in dai abotarka da su da zuciya ɗaya ne, ba za ka so zama sanadin shiga tsakaninsu da arziki ba. Ya dafa masa kafaɗa da hannuwansa biyu, kai ne mawaƙin su, kiɗa kawai suka iya. Idan baka shiga ba, su ma sai dai su ga samu su ga rashi. Daga haka ya koma ciki ya bar shi da tunani. Washe gari da safe a ɗakin karatu ya haɗu da Josh da Thomas. Fuskokinsu babu yabo babu fallasa. Tabbas abokan nasa suna buƙatar taimako, takaici da kuncin zuciya ke na ƙurƙusarsa. Shekara 6 da watanni kenan da mahaifiyarsa da wan babansa suka raba shi da mahaifarsa. Bakin gwargwado yana ta ƙoƙarin tsayawa a turbin addini, amma abin da wahala. Babu mafaɗi, sannan Nanna da ta rage masa ta yi rantsuwar muddin ya sake sauke kafafuwansa a Najeriya ba tare da kwalin shaidar ya zama cikakken likita ba, sai ta yi masa baki. Ya rasa me yake faruwa. Kuɗi dai bai taɓa rasawa ba tun bayan Tony PA ya ɗauko shi daga makaranta da kawunsa Audi ya kai shi ya dawo da shi Amerika, kuma shi ne ya yi masa waɗannan bayanai game da mahaifiyarsa. Tun yana buga namban gidansa ba ta shiga har ya haƙura. Daga baya, Tony ya bashi ta Nanna, amma har yau idan ya kira wata madan Zainabu ke ɗauka ta ce masa nannansa ba ta son magana da shi saboda laifin da ya yi mata. Ranar farko cikin tashin hankali ya tambaye ta laifin, ta faɗa masa wai makarantar da aka kai shi nan mamansa ta so ya yi, amma shi ne ya koma inda Alhaji Audi ya zaɓar masa. Ya so yi mata bayani cewa Tony ne ya canza masa, kuma ya ce idan ya kai shi nan Nanna ta zaɓa saboda duka takardun ya ga sa hannunta da idanuwansa. Wasu maganganun san baya gane ma'anarsu ma. Abu ɗaya ya fahimta shine Nanna tana fushi kuma ba za ta yafe masa ba sai ya gama karatu. Tun yana son sanin me yake faruwa har shi ma tasa zuciyar ta kangare ya daina damuwa. Wurin Raymond ya tafi ba tare da sanin abokansa ba, aka kai shi ofishin Mr. Darcy. Takardar contract ɗin ya saka wa hannu, an ɗauke su shekara 2 banda zunzurutun maƙudan kuɗaɗe, ga gida da mota da aka haɗa su da shi. Sai da aka kammala komai sannan Raymond ya yi kiran su Thomas zuwa ofishin. Sun yi mamaki da matuƙar farin cikin ganin cewar Arkam ya damu da rayuwarsu. A matsayinsa na shugabansu dai kuɗinsa ya fi nasu, amma hakan bai dame su ba. Dukkaninsu sun yi bankwana da fatara da shiga aljihunansu. Ko da yake yanzu ma alfarmarsa suke ci, bayanin ƙarshe a contract ɗin shine ba su yarda a saka su waƙa a lokutan karatunsu ba, suna buƙatar a dinga ba su isasshen lokaci. Saboda su ukun duka a cikar mafarkinsu shine zama cikakkun likitoci. Da wannan ne Triple suka samu kafuwa, sunan nasu inkiya ce ta nahiyar da suka fito. Afirka ta Arkam, Asiya ta Thomas, sai Amerika ta Josh. Sati guda da gama jarabawarsu ta ƙarshe wadda a ƙa'ida bayan fitar sakamako za su fara internship na suka yi rahoton a S Entertainment. Waƙoƙi takwas Mr. Darcy ya buƙaci su yi domin fitar da album ɗin farko. Watanni 3 gare su kafin fara zuwansu asibiti, saboda haka nauyin kacokan yana wuyan Arkam. Ba dare ba rana ya duƙufa wajen rubutun waƙoƙin, rerawa da kuma gyare-gyaren da Mr. Masi yake ganowa. Rashin bacci, ƙara taɓarɓarewa da raunin ibada da rashin walwala saboda ƙarancin hutu ne suka sarƙafi wuyansa. A ƙoƙarinsa na ganin ya kammala rubuta waƙoƙin a wata 3, sai ya zama na ɗaukar bidiyo ne ya rage, ko sun fara zuwa asibiti ya jefa shi cikin takura. Cikin sati 10 ya gama haɗa komai, wannan ƙwazon nasa ya sake tafiya da imanin Mr. Darcy. Sun fara zuwa asibiti, aka nemi sulhu da ƙyar da su goshi da hukumar asibitin wurin samar musu lokutan zuwa shooting. A tsokin wata 2 sun soma fita hayyacinsu, sai dai afa ƙwayoyi suke iya wasu ayyukan. Idan za a fara rikodin sai an tabbatar sun yi aƙalla baccin awa 8, sannan a ba su maganin wartsakarwa. Daga nan sai masu kwalliya su gyara musu tun daga kai har ƙafa, sannan designer su kawo kayan da suka dace. Hauka ne kawai ba su yi ba saboda mungun gajiya a dalilin haɗa gudu da susar duwawu. Arkam ya fi kowa jigata, shi yasa ma ya fi su shan ƙwayoyin. Ranar da aka gama ɗaukar tamkar sallah take gare su, sai dai suna komawa asibiti aka sanar da su sai sun sako wata biyun nan saboda ba su taɓuka abin kirki ba. Ba haka aka so ba, amma sun San an yi musu adalci sosai. Koyon aiki suke yi ƙa'in da na'in. Wata guda bayan an gama shirin komai aka saki album ɗin na farko. Cikin sati guda Mr. Masi ya mayar da kuɗaɗen da ya kashe har da mahaukaciyar riba. Ba jimawa album ya zaga ƙasar Amurka da kewaye, babu zance sai na sababbin mawaƙan nan. Sun yi suna saboda daɗin murya da waƙoƙin Arkam, kyawun samarin ya ƙara rura wutar samun alkhairinsu. Kuɗi kam tashin farko suka yi na ban mamaki. Tun ba a gane ba kuwa har aka waye da su a asibitin da suke. Mutane suka dinga tururuwar zuwa ganin su, idan aka hana su shiga sai su yi ƙaryar cuta. Hanyar kuɗin shiga ta ƙaru ga asibitin duka a darajar waƙoƙin ɗan Hajiya Manga. Ga kuɗi ga suna, amma duk waɗannan ba su hana rayuwar Arkam shiga wani irin yanayi na ɗimbin damuwa da takaɗaici ba. A zahiri kullum ya fito sai sakin fuska da yawan murmushi saboda faranta rayukan masoya. Babu wanda ya san irin kuncin da yake tattare da shi na rashin ɗumin mahaifiya da 'yan uwa. Privacy tuni ya yi ƙwaura, yanzu bai isa ya shiga wuri mai mutane ba in dai ba cikin asibiti ba, sai da masu tsaronsa. Idan ba haka ba kuwa mutane ke kewaye su a yi ta ɗaukar hoto ana rungumar su. 'Yan mata da dama suna cikin gararin soyayyar waɗannan zaratan matasan. Bayan an gama cin kasuwar album ɗin farko da wata 5, Mr. Masi ya buƙaci su fara shirin na biyu da za a saki a shekara mai zuwa. Arkam da ya tabbatar da cewa kansa zai iya bugawa bai yi wata wata ba, ya nemi a soke contract ɗin tunda ba su karɓi wasu kuɗi na shekarar ba. Mr. Masi ya yi tsallen daka ya ƙi amincewa saboda shi ya san me ya samu a dalilin su. Abu dai ya kusa zama rikici, ana batun zuwa kotu tunda sun sa hannu. Sai da aka kai ruwa rana Arkam ya yarda da album na biyu, amma ya jaddada wasu Josh daga wannan ba zai ƙara ba. Rayuwarsa gaba ɗaya a kwantace yake jin ta, babu wata walwala ko manufa irin rayuwar da ke samun akasarin mutanen da suke harkar entertainment industry. Waɗanda suke bibiyar ka da dama saboda suna ƙaruwa da kai ne. Ƙarancin kusanci da mutane saboda tsaro, shaye-shaye saboda yawan damuwa da stress da sauransu. Mafiya yawansu a haka rayuwarsu ke lalacewa, su yi ta yawo tsakanin asibiti da rehabilitation centers. Idan damuwa ta yi yawa tare da ƙarancin imani, sai ka ga mutum yana harin rayuwarsa da kansa, wa iyazu billah. Kwanaki na ƙara tafiya, al'amura suna ƙara rikicewa. Arkam sun cika alƙawarin contract da blockbuster album wanda ya sama musu kuɗi fiye da zato da tsammanin su. Mr. Dasi ya so matuƙa ko shekara su ƙara yarda a yi, amma fafur Arkam yake. Hargitsin rayuwarsa shine babbar damuwarsa. Shekara da shekaru uwa ta ƙi neman sa, a ɓangare guda kuma masoyansa sun hana shi mayar da hankali akan karatunsa sosai. Daga ƙarshe asibiti daban ya nema inda zai yi residency ɗinsa duk don ya samu natsuwar zuciya. Sai da ya rage tsayin gashin, sai daina kitso, sai barin afro da yake shan gyara, ya kuma ƙara da tara kasumba, kuma ya yi sa'a ba kasafai ake gane shi ba. Wata rana ya dawo daga asibiti a gajiye, zuciyarsa ta kwaɗaitu matuƙa da son gida. Lamban Tony ya nemo a tsohuwar wayar sai ya kira. Bugu biyu Tony ya ɗauka a gigice, don rabanta da Arkam ya fi shekara 3. Ƙarya yake yi wa wanda ya sa shi ɗauke shi a koda yaushe, ce a bashi kuɗi, yana damunsa da son zuwa gida. Kuɗin makarantarsa tuni aka gama biya, duk don kada ya samu damar cewa zai zo gida. Muryar sai ya canza kamar mai shirin kuka. "Arkam, kai ne?" Mutumin da bai iya faɗa ko ɗaga murya ba, yau ɓacin rai ya sanya shi yi wa Tony tsawa. A wannan lokacin babu abin da Tony ya hasko sai fuskar Hajiya Manga. Ya hiɗiye yawu da ƙyar, Arkam ya cusa yatsunsa cikin talin gashinsa wanda na gaban ya fi tsayi da cika. "Ka haɗa ni da nan na yanzu." Cikin rawar murya Tony ya amsa da cewa, "Arkam, ka ƙara haƙuri ka gama karatun kafin ka neme ta." Yadda zuciyarsa ta raunana bai san lokacin da ya sake kankama kan wayar yana zubar da zafafan hawaye ba. "Tony, I'm not happy. I need my mother. I'm so lonely." Karan farko da tausayin Arkam ya ɗarsu a zuciyarsa kenan. Yana da kyakkyawar masaniya akan manufar mutane biyu a kansa. Alhaji Audi da wanda yake yi wa aiki a bayan fage. Idan ya bar shi ya koma gida yanzu, yana da yaƙinin zai iya rasa rayuwarsa. Bayan gajeren tunani kawai sai ya katse kiran. Matarsa da take amsa waya a matsayin Madan Zainaba ya kira daga ɗaki. Umarni ya bata cewa idan Arkam ya kira ta, ta katse wayar, kada ta yarda ta yi masa magana. Abin ya bata mamaki tunda ta san komai akan abin da mai gidan nata yake yi. Ba jimawa kuwa ya kira ta, ɗauka ta ki ɗauka. Amsa tarin tambayoyinsa sai ma kashe wayar da ta yi. Tony, me ya manufar yi masa hakan? Da dukkan gaskiyarsa ya ce, "Ina ganin lokaci yayi da zai dawo wurin mahaifiyarsa. Na gaji da yaudararsa da ƙarya. Zuciyata tana bani shirinmu zai tunzura shi ya kamo hanyar gida."
Ki zama cikin shiri, garin za mu bari. Shi kuwa Arkam shirin nasa ba komai ya ƙara masa ba sai hasala da mungun ɓacin rai. Wayarsa mai tsada ya rotsa da ƙasa saboda takaici. A take ya ƙudurta wa zuciyarsa ba zai kuma neman nan ba sai ta neme shi da kanta. Ya sha yin kuka, ya yi roƙo da magiya ga Tony da wadda ta kira kanta da Madan Zainaba, duk a banza. Tabbas kafin tahowarsa Madan Zainaba ta koma gidansu. Ko fuskar ta ba zai iya tunawa ba bare murya, amma ya tabbatar da kusancinta da Nanna, shi yasa bai taɓa ƙaryata ta ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.